A ci gaba da kawo muku bayanai da rahotanni dangane da zaman kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Zamfara da 'yan majalisar dokoki. To a daidai wannan lokaci yau Laraba 26 ga watan 7 shekarar 2023, kotun ma ta zauna kuma ta ci gaba da sauraron shaidu kamar yadda aka zayyana. Yanzu dai bayan hitowa ne muka tuntuɓi Barista Abdulrashid Haruna Gusau domin jin abubuwan da na wakana. Barista.
Na'am, Tambari, kamar yadda ka sani, a yau kotun ta zauna kuma PDP ta gabatar da shaida ƙwaya tal a gaban wannan kotu mai suna Wadatau Madawaki. Ya zo ya ba da shaida akan cewa shine state collation officer na PDP, kuma ita ainihin PDP din ta shigar da wasu takardu forms EC8C da EC8D, wanda bayan ya bayyana bayanan shi, sai shi ma lauyan INEC ya shigar da form EC8B na Maradun, na mazaɓu 10 da ke Maradun. A yayin da bayan sun gama, a lauyan APC ya tashi domin ya fara mai tambayoyi, wanda tambayoyin ba su wani ɗauki lokaci ba, domin na farko ya tambaye shi a ina yake ranar zaɓe, ya ce a Gusau yake. Bayan haka ya ce, to kenan baka je sauran wurare da ke jihar Zamfara wajen ganin yadda aka gudanar da zaɓe ba? Ya ce lallai banda runhushi ta zaɓe, sai wasu runhuna da a kusa da runhushi ta zaɓe nan dai yadda yi don ya ɗebe ke ido. Wanda bayan haka ne kuma sai shi lauyan APC ya tambaye shi, to kenan duk labarin da ka ba da na abin da ya faru sauran wurare labarai ne da ka samu daga wasu? Ya ce ƙwarai da gaske. To a nan take dai sai lauyan APC ya gama, ya ce shi kenan ya gamsu da tambayoyin da ya yi da kuma ansoshin da aka ba da. Bayan wannan ne shi lauyan PDP ya ce yana so kotu ta bashi dama ya rufe kes ɗin shi, domin dama shaidu ɗaya kawai yake so ya gabatar. To bayan wannan ne kuma kotu ta buƙaci shi lauyan INEC ya gabatar da nashi shaidu tun da na PDP ya gama. Ya ce to yana so a bashi dama zuwa gobe, domin bai tsara haka abin zai kasance ba, kuma an yi mai rasuwa, bai da kuzarin da zai gudanar da ainihin kes ɗin shi. Akan haka ne, da amincewa kowane ɓangare, kotu ta daga zuwa gobe a Alhamis kenan 27 ga watan 7 domin INEC ta buɗe nata kes. Wannan a taƙaice shine abin da ya faru yau a kotu.
To na so in ji kaɗan daga cikin da shi abin da Wadatau Madawaki ya faɗa na cewa a collation officer, kuma ya ce Maradun, na ji kayan maganar Maradun.
Eh, kamar yadda na gaya maka, abin da ya faru, ya ce shi collation officer ne na PDP na jiha. To akwai takardun da PDP ta shigar, kamar yadda na gaya maka, form EC8C da form EC8D. Shi form EC8C shine a form wanda ke nuna bayanan zaɓe daga kowace ƙaramar hukuma, sakamakon zaɓe daga kowace ƙaramar hukuma, wanda kuma EC8D shine ke tattara sakamakon zaɓe na jiha gaba ɗaya. Ita kuma INEC ta yi amfani da Wadatau Madawaki ɗin ta gabatar da form EC8B, ma'ana wato sakamakon zaɓe na mazaɓu 10 da ke Maradun. To abin da aka gabatar kenan na takardu ta Wadatau Madawaki. Wanda ba a koyi mai tambaya game da abin da ya shahi collation na jiha ba, amma a cikin bayanai ne da yake ya ambaci abubuwan da suka shahi a tattara zaɓe na mazaɓu da ƙananan hukumomi, to shi yasa lauyoyi suka, musamman lauyan APC, ya karkata tambayoyin shi a nan, a inda ya tambaye shi cewa, to ka ce baka je ko ina ba in banda ma ruhun zaɓen ka da sauran ruhuna da ake waye da kai, to kenan sauran bayanan da ka ba da na sauran wurare labarai ne da ka samu daga wasu? Ya ce eh. Shi kenan abin da ya faru kamar yadda na gaya maka.
To, masha Allah. To, Barista Abdulrashid Haruna, sai in ce sai kuma gobe kenan idan mun sake haɗuwa da kai ko?
Insha Allah.
To, masu mu, an dai ji bayanan zaman kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna wato na jihar Zamfara da 'yan majalisar dokoki, wato Zamfara State Elections Petition Tribunal.
Wadda ke zamanta a Sokoto a halin yanzu. To mun gode ƙwarai.
Ba